Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu, barkamu da kasancewa a cikin wannan tasha ta mai albarka ta UG Channel TV a cikin shirin rayuwar magabata. A wannan karan mun kawo muku tarihin Sayyida Zahra alaiha salatu wasalam ne tare da ni 'yar uwarku Dr. Fatima Alkasim Muhammad Karayi. Amma za mu kawo muku kaɗan daga ciki yanzu. Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam, 'yar Annabi Muhammadu, 'yar Sayyida Khadijatul Kubra. An haife ta ne 20 ga watan Jumada Sani, ranar Juma'a, shekara 5 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sako. Amma wasu malamai sun tafi akan cewa shekara 2 bayan bi'isa, su kuma malaman Ahlus Sunna sun tafi akan cewa shekara 5 ne bayan bi'isa. Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam ta yi rashin mahaifiyarta tun tana 'yar shekara 5. A lokacin da Sayyida Khadijatul Kubra ta yi wafati da kwana 3, lokacin Allah subhanahu wataala ya ɗauki ran babban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abu Talib, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu shekaran baƙin ciki. Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam an haife ta lokacin da mahaifinta ya ɗauke ta cikin farin ciki da kwanciyar hankali da jin daɗi, lokacin ya sa mata suna Fadima. An haife ta a gidan annabta, ta tarbiyantu da inuwar wahayi, ta kuma sha ƙaunar imani, ta kuma koyi kyawawan ɗabi'u a gurin mahaifiyarta Sayyida Khadijatul Kubra. Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam nasabar ta bayyananniya ce ta mahaifinta, domin duk wanda ya san nasabar mahaifinta kamar ya san nasabar Sayyida Zahra ne. Haka nasabanta ga mahaifiyarta ita ma bayyananniyar nasaba ne, domin duk wanda ya san tarihin mahaifinta kamar ya san na mahaifiyarta ne, domin tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Sayyida Khadijatul Kubra zumunci ne, inda suka haɗu a kakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na biyar, wato Usayyu. Sayyida Zahra alaiha salam ruhin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda Nana Aisha take cewa bata taɓa ganin macen da ta yi kama da mahaifinta ko a cikin tarihi irin Sayyida Zahra alaiha salam ba. Tafiyarta, maganarta, tsayuwarta, komai da komai nata irin na Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam mahaifinta. Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam akwai tsantsar ƙauna tsakaninta da mahaifinta. Ta kai gargaran da idan ya zo guri takan tashi ta je ta tarbo shi, ta zo ta zaunar da shi kusa da ita. Shi ma idan ta je yakan tashi ya zo ya tarbo ta cikin fara'a, ya zaunar da ita kusa da shi. Sannan Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam, hakan yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan nuna wa al'ummarsa muhimmancinta da kuma irin baiwawakin da Allah subhanahu wata'ala ya mata. A cikin wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin a sunna akwai, mu ma a kowanne littafi hadisin yana daga ciki, inda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Fadimatu bid'atu minni man abghadaha faqad aghdabani. Wannan shahararren hadisi ne wanda ya bayyana kuma mutane duk sun san shi. Sayyida Zahra alaiha salatu wasallam wata kyauta ce da Allah yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sakamakon gorin da mushrikan Qurayshawa suka ringa yi masa akan ce masa aftar, wato mai yankakken baya. Idan aka ce mai yankakken baya, kamar ana nufin mara magaji, saboda a lokacin duk wanda Sayyida Khadija ta haifa masa yana koma ga Allah subhanahu wataala ne ba tare da ya girma ba. To a lokacin da Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Sayyida Zahra alaiha salatu wasallam, a wannan lokacin mushrikan Qurayshawan da suke wa Annabi Muhammad magana akan cewa ya kasance aftar, daga cikinsu akwai Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sufyan, Utuba, Radi'a da kuma Shaiba. Waɗannan suna daga cikin waɗanda suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam maganganu akan cewa bai da magaji, inda Allah subhanahu wataala ya saukar da aya mai girma ta Alƙur'ani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainakal kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wannan surar ta sauka ne sanadiyan samun Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam. Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam ta kasance mace ce mai tsantsar kyauta. A koda yaushe hannunta a buɗe yake, in dai ka je za ta baka. Hannunta a buɗe yake, babu babu a gidan Sayyida Zahra alaiha salam. Ita kanta babun bata je ta san gurin ba gurin zuwanta ba ne, shi yasa bata je ta samu mazauni a gidan ba. Sannan Sayyida Zahra alaiha salatu wasalam, saboda tsaba kyautanta, akwai lokacin da Imam Hassan da Imam Husaini suka yi rashin lafiya, suka yi alƙawarin azumin bakanci da ita da Imam Ali ga Allah subhanahu wataala, inda suke cewa za su yi azumi ƙwaya 3 idan Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Da Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya, sun yi wannan azumin. A lokacin da suke yin wannan azumin, rana ta farko mai buƙata ya zo.
Za su yi buɗe baki suka bashi. Ta biyu ma mai buƙata ya zo suka bashi. Haka rana ta uku. Haka suka dinga wucewa da azumin nan har tsawon kwana 3. A lokacin Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wata aya mai girma a cikin Alƙur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inda yake cewa liɗa imuna da'ama ala hubbi miskina wa yatima wa asira. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayan ne sakamakon kyautar da Sayyida Zahra alaiha salam take da ita. To Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam bayan wafatin mahaifinta ta sha wahala, ta haɗu da rayuwa iri-iri, gwagwarmaya iri-iri ta haɗu da ita. Bayan kafin wafatinta sun san matsayinta kuma sun san wace ce ita a gurin mahaifinta, domin mahaifinta ya ringa sanar da su irin matsayinta da darajojinta da Allah subhanahu wata'ala ya yi mata, kuma su ma sun gani a aikace kuma sun gani a bayyane. Amma sakamakon rashin mahaifinta suka take sani, suka aiwatar da abin da ba daidai ba. Waɗanda kuma suka aiwatar da Sayyida Zahra wannan abin suna ɗaya daga cikin waɗanda suka rayu da mahaifinta, suka kuma ringa fita abubuwa da dama tare da mahaifinta, amma hakan bai hana sun aiwatar mata da mummunan abu a kanta ba. Sayyida Zahra alaiha salatu wasalam ga raɗaɗin wafatin mahaifinta a zuciyarta, sannan ga takura mata da suka yi. Ƙarshen takura mata da suka yi, ɗaya daga cikinsu har jefa mata ƙyaure ya yi, inda ya karya haƙarƙarin Sayyida Zahra alaiha salatu wasalam. Suka takura mata a cikin gari har ta kai ga cewa an ka Imam Ali alaihi salam ya je can wani wuri wajen gari, ya je ya mata gini inda ta zauna ta ci gaba da jinya. A lokacin da za a ƙona gidan Sayyida Zahra alaihi salam, akwai wani daga ciki da yake gaya musu cewa akwai 'yar annabi a ciki, fa ce a haɗa a ƙone har ita. Shine sanadiyar da yasa Sayyida Zahra alaihi salam ta kai ƙarar su gurin Allah subhanahu wataala, sannan ta kai ƙarar su gurin mahaifinta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan ba za ta yafe musu ba. A lokacin take ba wa mijinta Imam Ali alaihi salam wasiya cewa ko bayan ta yi wafati kada ya bar ɗaya daga cikin su ya zo domin ya sallaci gawanta. Shi yasa lokacin da Sayyida Zahra alaihi salatu wasalam ta yi wafati, daga Imam Ali sai sauran ahlul baiti su suka rufe ta kuma suka sallace ta, suka san inda kabarinta yake. Wannan shine ɗan takaitaccen tarihin Sayyida Zahra alaihi salam, domin idan za mu cika muku fejika iri-iri ba za mu taɓa faɗan kwatankwacin shi ba, sai dai mu faɗi kaɗan daga ciki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasance da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe ta UG Channel TV.